Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zi Kumurya ta rubuta mana, ni kuma Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Aka Shuka kashi na 28. Tun daga lokacin da Ismail ya rasu abubuwa suka fara taɓarɓarewa. Na zama tamkar uwar gijiya da baiwarta tsakanina da Atika, sai abin da ta ce na yi shi nake yi, kuma duk abin da za ta yi na ba daidai ba ban isa na tsawatar mata ba. Ta raba ni da 'yan uwana, dama ita nata ba wani damunta suka yi ba. Yara ma kowa abin da yake so shi yake yi, babu mai kwabar su. Ban kuma isa na tsawatarwa musu ba. A lokaci ne kuma na manta da batun dukiyar Mustapha ce fa a hannuna ina juyawa, sai na ji kawai tamkar dama can dukiya ta wace. Burin da nake da shi na in sanar da Mustapha dukiyarsa da kuma burin komawa garin Nijar domin nemo masa danginsa duk ya kau daga kwakwalwata, na ma manta da shi gabaki ɗaya. Saɓanin da da kullum da tunanin hakan nake kwana nake tashi a raina. Kawai dai abin da na san na yi, duk wani harka ta kasuwanci na ina saka Mustapha akan gaba. Sauran 'ya'yana ma kowa ya gama karatu zan ɗora shi akan harkar kasuwanci na. Wannan shine takaitaccen labarin da zan baku da kuma yadda muka samu Mustapha. Shiru ɗakin ya ɗauka, baka jin motsin komai sai ƙarar fanka da sassauke numfashi da kowa yake yi. Gaba ɗaya bakunan su sun mutu, sun musu nauyi, sun kasa sarrafa harshen su balle su samu damar ko da furta harafi ɗaya ne. Saboda tsabar mamaki gami da al'ajabi da jimami, Mustapha kawai kallon Daddy yake tunda ya fara ba da labarin nan. Wani irin yanayi yake ji a jikinsa mai wuyar fassaruwa. Yanda yake jin zuciyarsa tamkar ana rura masa wutar garwashi a cikinta. Gani yake tamkar Daddy ya ƙirƙirar labarin yayi kawai ya ba su. Ta yaya zai iya ɗaukar wannan bakon al'amarin a ce momin shi mai ƙaunarsa, mai son ganin farin cikinsa a koda yaushe, ba ita ta haife sa ba? A hankali ya yunkura, idanunsa a limshe tsabar damuwa ko gani baya yi. Ya miƙe yana layi ya ƙarasa gaban momi ya durƙusa ya kama hannunta cikin wahalalliyar murya mai nuni da mai ita shi kaɗai ya san azabar da yake ji ya ce, "Momi na, ni ke na sani a matsayin mahaifiya, kuma ke nake so na ci gaba da kallo a matsayin uwata. Don Allah ki musanta mini abin da Daddy ya faɗa ko na ji sanyin tafarfasar da zuciyata ke mini. Wallahi ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗaukar wannan lamarin ba." Wani irin kallo momi ta masa mai wuyar fassaruwa tana murmushin mugunta ta ce, "Mustapha, kada ka ɓata bakinka gami da wahalar da kanka akan abin da yake na gaskiya zuwa wanda ba shi ba ne. Ni nan Atika da kake gani na bana son ka, bana ƙaunar ka, mai son ka ma bana son shi. In fact ma dai duk duniyar nan babu wanda na tsana sama da kai Mustapha, saboda har yau zuciyata bata yarda da zancen Suleiman ba. Na fi yarda da ciki yayi wa wata a waje ta haife ka." Momi ta faɗi haka babu alamar nadama a tattare da ita. Gaba ɗaya yaran nata ido suka zuba mata suna kallon ta yadda take magana, babu alamun rahama akan fuskarta. Anti kuwa kanta na ƙasa tana karanto addu'ar samun natsuwa, domin kuwa yadda ta ji al'amarin a baibai, wai ba momi ce ta haifi Mustapha ba, kuma duk irin tarin soyayya da take nuna masa ashe duk na mugunta ne. Lalle momi ta iya zagon ƙasa kuma ta cika cikakkiyar makira. Mustapha cikin fitar hayyaci ya ƙara damƙe hannun momi, idanunsa na zubar da hawaye ce, "Momi, me yasa ba kya so na? Wane laifi ne miki a rayuwa? Please and please momi, ki so ni so na gaskiya, ni ke kaɗai na sani a matsayin uwata. Ko me zaki mini kuwa ba zan taɓa canza matsayinki ba domin bani da kamar ki." Ɗagowa anti tai tana kallon sa cike da tausayi, idanunta na zubar da hawaye yanda yake kuka yana roƙon momi, abin da ta manta rabon da ta ga kukansa, domin shi mutum ne mai juriya akan komai. Tabbas akwai tashin hankali da idan ya zo wa mutum duk jaruntarsa bai isa ya jure masa ba. Daddy ma cike da tausaya yake kallon ɗan nasa abin ƙaunarsa, duk da Daddy ya samu wasu 'ya'yan amma baya jin ƙaunarsu kamar yadda yake jin ta Mustapha ɗin.
Ƙaunar Mustapha daban take cikin zuciyarsa. Faruk ne ya matso ya kama Mustapha, ya rungume shi a jikinsa, shi ma idanunsa na zubar da hawaye, ce, "Yaya Mustapha, dama ni ne kai, domin kai ka yi sa'ar mahaifiya saɓanin mu da ba mu yi sa'ar ta ba. Mahaifiyarka ta zaɓi mutuwar kai kuma ka rayu saboda tsananin ƙaunar da take maka. Amma mu momi da kanta take cutar da mu duk dan akan duniya. Tabbas na san idan ka ji irin abubuwan da momi ta maka na cutarwa za ka tsane ta, kuma ba kai kaɗai ta cutar ba, har da wasu bayan Allah da basu ji ba basu gani ba, duk domin dukiyarka ta zamo mallakinta, ita 'ya'yanta da ita da 'ya'yanta. Ina ma ana canza uwa, da sai na canza momi wallahi, domin ba ta da imani ko kaɗan." Ya ƙarashe zancen yana fashewa da kuka mai ban tausayi. Momi ce ta amshe zancen nasa da faɗin, "Bana nadama ko da na sani a rayuwata tunda na fara ta, kuma a yanzu ma ban yi ba, kuma bana fidda ran zan ci nasara akan abin da na sa a gabana, domin duk abin da na ƙudura a rayuwata sai na cimma nasara a kansa, ko ma menene kuma ko mun wuyarsa. Ko ba ai baiwar Allah ba ai wa Allah izgili. Kada ki ga kin samu nasara a baya ki yi zaton zaki ƙara samu nan gaba. Insha Allah alkadarin ki ya kare daga yanzu, kuma da sannu zaki girbi abin da kika shuka da hannunki." Daɗi ya katse ta momi da faɗin haka cikin tsananin ɓacin rai gami da takaicinta tare da dana sanin kasancewarta matarsa. Momi bata bi ta kan maganar Daɗi ba, ta dube su duka ta ce, "Bari na baku kaɗan daga cikin labarin irin abubuwan da na aikata duk domin na samu biyan buƙatar raina." Gaba ɗaya ido suka zuba mata a karo na babu adadi, amma banda Sadiq da kansa yake a sunkuye tun sadda Daɗi ya fara bada labari. Miƙiya momi ta taku taku, sannan ta fara magana kamar haka. "Na kasance ni mace ce mai hassada gami da ƙyashi akan duk wanda na ga wani ya fi ni samun wani abu na rayuwa tun ina 'yar ƙaramata. Tun ina budurwa na ci na ɓace da bin bokaye da malaman tsibbu." Duban Daɗi momi ta yi, ta ci gaba da magana, "Suleiman, ya kamata a ce ka yi tunani akan yadda na dage kai nake so da aure, alhalin na kasance mace mai shegen son kuɗi, kai kuma baka da kuɗi a lokacin, kuma wanda kawuna yake so ya bani ya fi ka kuɗi, amma na dage kai nake so. To ka sani aurenka da na yi ma ina da dalilin yin sa, kuma ban aure ka da niyyar zama da kai na dindindin ba. Na aure ka ne a matsayin garkuwa wanda da zaran na gama cimma burina zan tilasta maka ka sake ni." Da sauri Daɗi ya ɗago da niyyar yi wa momi magana, amma ta ɗaga masa hannu alamar ya dakata, sannan ta ci gaba da magana. "Na aure ka ne bisa umarnin wani boka da na je gurinsa akan wata bukatata, ya kuma tabbatar min da bukatata ba za ta biya ba har sai na auri miji irin ka kamar yadda ya siffanta mini, kuma gashi na yi nasara na aure ka, na cika burin da ya sa na aure ka tun aurenmu ba jimawa. Amma ba zan faɗa muku kowane buri ba ne saboda ba huruminku ba ne. Lokacin da burin nawa ya gama cika, ina ƙoƙarin cewa ka sake ni, wannan arzikin ya zo mana, shi yasa na fasa rabuwa da kai. Idan baka manta ba, a farkon aurenmu na yi barin ciki, to ba barewa yayi ba, ni na zubar da shi da kaina domin ba na son haihuwa da kai. Daga nan kuma na fara shan magunguna hana ɗaukar ciki. Daga baya kuma Allah ya nuna mani ikonsa, duk da ina shan maganin amma sai ga cikin Sadiq. A lokacin na so zubar da shi kawai, kuma sai na haƙura. Tun lokacin da ka kawo Mustapha haka kawai na ji tsanar yaron ta cika min zuciya, sannan kuma zuciyata ta kasa aminta da labarin da ka bani akan yanda ka same sa. Hakan yasa tun yana ɗan jariri ne ta gasa masa azaba iri-iri wanda kai Suleiman baka sani ba ma, kana gurin aiki. Allah ne kawai yayi Mustapha yana da rabon shan ruwa a duniya. Da tuni ya daɗe da mutuwa domin na daɗe ina yunƙurin kashe shi. Bayyanar da dukiyar Mustapha shine abu na farko mafi rinjaye a cikin dukkan wani abu mafarki na wani Wani abu na farin ciki da ya same ni a rayuwata. Ban san ya zan misalta muku farin cikin da na yi ba a wannan lokacin, domin dama ni can buri na so nake yi in zama matar hamshaki mai kuɗi wanda duniya ta san da shi, sai kuma gashi Allah ya kawo Suleiman kuɗin a cikin lokacin da ban yi zato ba. Sai dai kuma wata matsala ɗaya da Suleiman ya ce mini da zaran Mustapha ya girma zai damƙa masa dukiyarsa gaba ɗaya a hannunsa. A lokacin da ya faɗa min na tada hankalina. Ne ta faɗace-faɗace domin dai Suleiman ya ce mini ya janye ra'ayinsa amma ya ƙi. Nan fa na fara tunanin hanyar da zan bi don ganin na hana wannan ƙudurin na cika na nashi cika. Haka muka ci gaba da rayuwa, ina nuna wa Mustapha ƙauna fiye da kowa a duniyar nan, kuma ko da wasa ban taɓa faɗa wani ba ni na haifi Mustapha ba, domin ina da muradin na kashe shi da zaran ya kai wasu shekaru, kuma ba na son a gane ni na kashe shi ɗin. Suleiman ya sa ya sakar mini bakin aljihu ina yin yadda na so da kuɗi. Hakan ya sa na bazama gurin bokayen neman maganin da zan hallaka Mustapha cikin sauƙi na kuma mallaki Mustapha akan sai abin da na ce yayi zai shi yake yi. Wata ƙawata Hannatu ita ta haɗa ni da wani boka wanda shi yake mini aiki har zuwa yanzu, wato Boka Tsidau. Ta kuma tabbatar mini da aikin shi tamkar yankan wuƙa yake, duk abin da yake so ya mini nake so ya mini zai mini, amma fa yana ba da aiki masu wahala gami da cazar kuɗi. Na ce mata ni dai in dai buƙata ta za ta biya ko ma menene zan yi, kuma ko nawa ne zan kashe ba matsala ba ne. Can wani kursugumin ƙauye a garin Katsina Hindatu ta kai ni, inda a nan bokan yake da zama. Muna zuwa mun tun kafin na faɗa masa buƙata ta sanar min, hakan yasa na ƙara gaskata zancen Hindatu na aikin san na da kyau, domin alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Abu na farko da ya sanar min zan yi shine na fara kawar da duk wani wanda ya san Mustapha ba dan mu ba ne, ma'ana na kashe shi. Na kashe shi. Godiya ne masa na dawo gida. Tun daga ranar na fara bin duk hanyar da zan bi don ganin na kashe Ismail, domin a iya sani na shi kaɗai ne ya san wannan maganar. Dama kuma ina jin haushin yadda Suleiman yake saka sa a kome na harkar kasuwancinsa, kuma dama can ba wani shiri da shi duk da kasancewar mijin ƙanwata. Ismail gaba ɗaya a kowane sati yana Abuja yana kula da kamfanin da ke can na Suleiman, sai Wuke yake dawowa nan Kano. Ko tausayin Suhailat ban ji ba. A lokacin na sa aka cire birkin motar Suleiman wata ranar Monday da safe, ranar zai koma Abuja. Ashe ni ban sani ba Jamila ta takura masa a daren da ana gobe za su yi tafiyar, akan tana so ta bi shi Abuja ita ma, shine suka shirya suka tafi tare. Dama Suhailat a guri na ta kwana a ranar tafiyar, sassafe za su shi ya sanya Jamila bata zo ta mana sallama ba, kuma ta san idan ta zo ba zan bar ta su tafi tare ba saboda ba na son ta yi nisa da ni. Shi yasa idan ta ce za ta bi shi nake hanawa. Sai da suka fice daga gidan sannan ta yi mani text a wayata, ni ban ma ga text ɗin ba sai da aka kira Suleiman aka ce sun yi hatsarin duk sun rasu. Hankali na ba ƙaramin tashi ba, na ji har da yar uwata tuggun da na haɗa ya kama, na yi kuka kuma na yi takaici, amma duk da haka ban sadu da ba. Bayan rasuwar tasu komai ya lafa, na koma gurin boka. Ya ce min aiki na akan Mustapha ba zai tafi yanda ake so ba har sai na haɗa da namiji saurayi wanda bai taɓa aure ba, kuma ya kasance jinin Suleiman ne. Amma a lokacin ya bani maganin da zan yi amfani da shi domin na mallake Suleiman ɗin, kuma maganin ya mini aiki yanda nake so. Ni kuma a lokacin na fito da kissa da kisisi na tare da biyayya akan Suleiman tamkar wata ta Allah, duk dan na kawar da tunaninsa akan zargina da wani abu a gaba. Haka na ci gaba da renon Suleiman Sulaihat cikin Suhailat cikin tsananin so da ƙaunarta, domin ita nake gani ta ɗebe mini kewar ‘yar uwata rabin jikina. Na so Mustapha ya lalace yanda Suleiman zai ji ya tsane shi, shi yasa na tura shi karatu ƙasar waje, amma abin Allah sai shi bai lalace ba, ya ‘ya'yana na ciki na su suka lalace. Na yi nasarar mantar da Suleiman komai akan Mustapha saboda yanda kullum cikin zancen dukiya ba tasa bace, ta Mustapha ce. Ni kuma da raina da lafiyata ba zan bari wannan ɗimbin dukiyar ta tsere wa ‘ya'yana ba, ina ji ina gani. Lokacin da yarana Sadiq Da Faruk suka tasa suka zama samari, sai na jewa da Boka Tsidau da maganar ga samarin an samu. 'Ya'yan Suleiman nema na cikinsa, kuma ba ni da matsala da su, za su yi min komai da nake so tunda 'ya'yana ne. Boka ya ce min akwai maganin da zai bani, ina wa Mustapha amfani da shi zai mutu cikin sauƙi, amma wannan azurfar da ke tsintsiyar hannunsa, wadda da ita mahaifiyarsa ta ba wa Suleiman a cikin jakar nan, tana ba shi kariya ga sihiri. Kuma Mustapha mutum ne mai riko da addini gami da addu'a, don haka sai dai mu yi wani aikin daban. Aikin da boka ya bani shine yana son da ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ya yi wa ‘'yan mata guda 15 fyaɗe, sannan kuma daga baya aljannunsa za su shanye jinin jikinsu su mutu. Bayan ya shanye wanda ya zuba na budurcinsu. Daga zarar na yi haka, to burina guda biyu zai cika a duniya, na mutuwar Mustapha da mutuwar Suleiman a ranar da aka yi wa yarinyar ta 15 ɗin fyaɗe, ko da bata mutu ba. Gaskiya wannan aikin da boka ya bani ya girgiza ni ba kaɗan ba, domin ban san ina zan samu 'yan mata ba waɗanda zan yi aiki da su a lokacin ba. A lokacin ina da wata mai aiki da ke kula da fat ɗina wadda ba za ta fi shekara 40 ba. Sai Suleiman ya nuna yana son ta, zai aure ta. Aiko nan na yi ta bala'i na kuma kore ta. Suleiman ya bani haƙuri, domin a lokacin aikin boka na cinsa, sai abin da na ce yayi shi yake yi. Da wannan abin na fake aka dinga kawo min yara 'yan mata aikatau, Sadiq na masu fyaɗe, sai na maida su gurin iyayensu su ƙarasa mutuwa a can. Da farko Faruk na farawa maganar bukatata, domin na ga duk cikin 'ya'yana ya fi kowa zuciya game da kwazantaka. Amma Faruk ya ƙi bani haɗin kai, sai wasu wa'azuzzuka da ya shiga yi mini. Da na ga yana ƙoƙarin tona mini asiri, sai na ba da sunansa gurin boka, ya rufe masa baki. Tun daga lokacin Faruk ya koma tamkar kurma, sai ya wuni ya kwana bai yi magana ba, kuma komai aka yi ba zai iya magana a kai ba, sai dai ya bi mutum da ido kawai. Lokacin da na tunkari Sadiq da maganar ne, mamakin da ya amince min da gauga, domin ban yi zaton haka daga gare shi ba, kasancewarsa mutumin kirki a zahiri. Daga lokacin ma sai na daina zuwa gurin boka da kaina, sai dai na tura Sadiq ya je mini. ‘Yan mata uku aka fara yi wa fyaɗen, wanda duk wata tsohuwa ce take kawo mini su daga ƙauyen su. Daga baya mutanen garin suka gane ta, sai suka sa aka kama ta, har gidan yari aka kai ta. Ni kuma ne mata gargaɗi da cewa matuƙar ta bari sunana ya fito a cikin abin, sai na sa an karar da duka danginta. Hakan yasa ta tsorata take faɗin sunana. Ban san kuma ya suka ƙare ba ita da mahukuntanta. Talatu ita ce farkon mai aiki na, kuma ita kaɗai ce ta san sirri na, saboda abin ya faru akan jikarta da wasu 'yan garinsu guda biyu da ta kawo mini. Sai na koma bin ƙauyuka daban-daban inda ba a san ni ba. Ina sa ana ɗauko mini yara aikatau. A haka har aka yi wa yara 14 fyaɗe, saura ɗaya kenan. Boka ya tabbatar min da cewa a ranar da aka yi wa ta cikon 15 ɗin, Mustapha da Suleiman ba za su kwana a raye ba. Maryam ita ce yarinyar da na sa wata ƙawata Lami ta nemo mini. Tun ranar da aka kawo Maryam gidan nan, a kallon farko da na mata na ji gabana ya yanke ya faɗi, wanda kuma ban san dalili ba. Hakan yasa nake yawan kallonta, don gani nake yi kamar zan gano wani abu a tattare da ita. Maryam ita ce ta zamo silar lalacewar kowane shiri na. Numfashi Momi ta ja, ta kalli Mustapha, fuskar ta cike da tsantsar mugunta, ta ce, "Bayan duk wannan abubuwan da ne maka, asirin da ba za ka taɓa iya wata mu'amala aure da wata ɗiya mace ba, hakan ya sa ko tunanin aure ba ka yi. Boka Tsidau ya ce mini matuƙar na bari kai aure, kowane shiri na zai lalace. Lokacin da Suhaila ta zo mini da batun kai take so, hankalina ba ƙaramin tashi ba, saboda na san Suleiman yana jin zancen zai ce a yi auren ku, amma ganin yadda Suhailat ɗin duk ta bi ta damu, sai na maka zancen kuma na ce ka so ta, amma sai ta gama karatu za ku yi aure, duk dan hankalinta ya kwanta, amma bana da niyyar ku yi auren. Na bi hanyoyi da dama domin ganin na muzanta ka gami da ɓata ka a idon jama'a, amma ban yi nasara ba. Har 'yan kamfanin ku na haɗa baki da su don duk dan a ɓata maka suna. Idan zaka tuna, wata rana da PA ta zo ofis ɗinka, ta yi ta Tari a matsayin asmar ta ta tashi har ta zo za ta faɗi, ka tallabo ta a jikinka. A lokacin manaja ya ɗauke ku hoto a wayarsa da niyyar ya watsa shi a duniya a matsayin kuna lalata, amma ita PA ɗin ta goge saboda ta ce tana son ka, ba za ta iya haɗa baki da ita ba, za a iya haɗa baki da ita ba a cutar da kai ba. Na ƙyale ta kawai saboda na samu hanyar da zan kashe ka cikin sauƙi, wato wannan cutar da kai ta watanni. Wani magani boka ya bani, ya ce in maka turare da shi cikin dare, zan ga abin mamaki. Cikin daren ranar da Sadiq ya kawo min maganin, na zo ne maka turare. A lokacin ma idanunka biyu na ce maganin tsarin jiki zan maka, shine da safe ka tashi da wannan ciwon. Dalilin da yasa kenan na kafe ba za a maka maganin Hausa ba, amma saboda takurawar Saudat sai da ta kira malamin nan. Maganin malamin nan yana aiki sosai, hakan yasa ni ne mai sanya ne ban yi sanya ba, na kama maka shi da wani maganin daban da yake ƙara ta'azzara ciwon naka, har ta ruwan tofin da ya baka sai da na sanya shi. Kullum cikin dare zan zo in watsa maka maganin, ko ni ko Sadiq, a cikin wannan 'yar ƙaramar tukunyar ƙasar da Maryam ta ɗauko, wadda ni da kaina na sanya maka ita a cikin filanka. Kuma a cikinta ne sihirin da ne maka yake, wanda na haɗa har da gashin kanka. Addu'a da Maryam take maka shi yake sanyaya tukunyar daga mugun zafin da take da shi, tana zafafa maka jikinka. Ni kuma da zaran tsakiyar dare ta yi, zan zo in ƙara barbaɗa magani a cikinta wanda za ta koma ainihin zafinta. Ban san ya aka yi tukunyar nan ta je hannun Maryam ba. Tabbas Maryam ta zame mini ciwon idanu. Ta rushe mini ginin da na ɗebi shekaru masu yawa ina gina su a cikin 'yan mintuna. Ka sani Mustapha, Maryam bata yi min duk wani shiri na, ta ɓata min duk wani shiri na akan ka, kuma ban haƙura ba, dan ni mutum ce ba mai raguwar zuciya ba. Zan koma in ci gaba in ɗora daga inda na tsaya, sai na ga bayanka da kai da Maryam da Suleiman. Da ƙarya kike yi mushirka, da yarda Allah ƙarshen ki ya zo, kuma za ki ga sakayya tun a nan gidan duniya. Kika yi ki kiyayi ranar da za ki girbi abin da kika shuka na sharri da hannunki, cewar anti cikin kuka da ta katse momi da wannan maganar. Gaba ɗaya ɗakin kuka suke yi banda Daddy da ya daure yake jin ya daure yake jin yake yake yin yake daure yana yin na zuci, amma idanunsa sun yi jajir saboda tsananin ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa, gami da ɗimbin takaicin halin momi da kuma Mustapha da ya ji jikinsa ya yi masa wani iri, sanyi duk ya cika shi. Tsanar momi gaba ɗaya ta gama baibai zuciyarsa, ta maye gurbin tarin ƙaunar da yake mata. Baya son mugunta kuma baya son mugun mutum. Yanzu momi akan dukiya ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane da yawa, ko tunanin ita ma wata rana za ta je inda suka je ɗin ba ta yi. Lalle wanda ya nisa baya jin kira. Ya ji ya tsani kansa da duniyar ma gabaki ɗaya. Yanayin da yake jin kansa ba zai misaltu ba. Cikin kuka Haidar ya dubi momi da ke tsaye har lokacin ya ce, "Momi, amma baki kyauta mana ba. Mu ƴaƴanki mu kika cuta, kika ɓata mana suna. Wallahi na yi da na sanin kasancewarki mahaifiya a gare ni. Kin cutar da mu, gashi baki ba mu tarbiyya ba." Kuka ya ci ƙarfinsa mai ban tausayi wanda ya sa shi kasa ƙarasawa abin da yake son cewa. Suhailat ma kuka take tamkar ana zare mata numfashi da ta ji mominta mafi soyuwa gare ta ita ta sanadiyar barin mahaifanta duniya. Daddy ne ya dubi Sadiq cikin ƙuna zuciya ya fara magana, "Amma Sadiq, ka bani mamaki, kai da nake ganin ko mutuwa ne zaka gaje ni, sai gashi da kai aka haɗa baki gurin yin wannan mummunan ɗanyen aikin. Yanzu me zaka cewa da ubangijinka idan ka mutu akan cutar da bayansa da ba su ji ba ba su gani ba da kai?" Cikin shesheka kuka Sadiq ya ɗago yana duban Daddy ce, "Daddy, ka gafarce ni, wallahi sharrin shedan ne da kuma sharrin zuciya gami da huɗubar momi. Tabbas yau na ji wata nadama da ta lulluɓe ni gami da kunyar ubangijina akan abin da na daɗe ina aiwatawa tsawon wasu shekaru." Mai da dubansa ya yi akan momi ya ci gaba da magana, "Kin cutar da ni momi, kin ɗora ni akan zunubin da ubangiji ba zai taɓa yafe miki ba.
Mafi girman zunubi kuma a gurin Allah ga kuma haƙƙin waɗanda na zalunta, wanda a halin yanzu ba sa doron duniya bare na nemi yafiyarsu. Kuka ne ya ci ƙarfinsa, Faruku ne ya share hawayen da ke malala akan fuskarsa, ya dubi Daddy ya ce, "Babu shakka zuwan Maryam alkhairi ne a gidan nan, domin kuwa ta sanadinta duk wani shirin Momi ya lalace, wanda har ni ma na dawo cikin hayyacina daga mugun asirin da Momi teman. Duk abin da Momi da Sadiq suke kullawa ina sani, amma harshe na ba zai iya sarrafuwa ba balle har na faɗa wa wani. A lokacin da Sadiq ya kaiwa wata yarinya hari a gidan nan, ina halkance da shi, sai dai bani da ikon hana shi ko kuma na tona masa asiri. Wannan ruwan addu'a da Maryam take wa Mustapha kullum idan yayi guntun shi nake zuwa na sha ba tare da kowa ya sani ba. Da haka har na fara jin nima na fara dawowa daidai. A daren jiya ne da Zunairon yayi bacci na ɗauki ruwan na sha. A lokacin ne kuma na ji dukkan natsuwata ta dawo. Kaina yayi mini wasai tamkar an sauke mini wani abu mai mugun nauyi a cikinsa. Dama tun da na ji Sadiq ya ce ya yi tafiya, na san ba tafiya yayi ba, domin haka yake yi duk sadda zai yi mummunan aikin shi sai ya ce tafiya zai yi. Barin part ɗin nan na yi gabaki ɗaya, na koma part ɗin Momi na ɓuya a inda babu mai gani na, kuma ina da yaƙinin dama da yardar Allah Sadiq ba zai samu nasara akan Maryam ba. Har ya shiga ɗakin ya fito ban bar part ɗin ba, ina tsaye a inda na ɓuya na ga ya fito da gudu dafe da goshinsa, ni ma bin bayansa nai da sauri har ya ɓuya a jikin fulawoyi suka yi waya da Momi. Duk ina biye da shi bai sani ba. Ya tashi da niyyar guduwa shine na riƙe shi, ko kuwa ko kowa muka shiga yi da shi har dai na yi nasara a kansa, saboda ya fara galabaita ga jinin da ke zuba jikinsa. Kama sa ne na kai shi can bayan gida na ɗaure shi dan kar ya gudu. Sai da asuba ne na ɗauke shi na kai shi asibiti aka yi masa treatment a hannunsa da goshinsa, shine ma kuka gan mu mun shigo tare da shi. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan rikitaccen labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.